Isa da Maryam. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna cike da farin ciki kasancewar ɗaya daga cikin malaman Najeriya a kasancewa ce a wannan wuri. Alhamdulillah, muna yi ma Allah godiya bisa ga wannan ni'imar da ya muna. Ban cancanci da wannan wuri ba in tashi irin gaban malam a ce in gabatar da malam, sai dai wannan dalika fadlullah yu'tihi man yasha. Muna gode ma Allah akan wannan fadla da ya muna. Kamar yadda mutane suka sani, za a gabatar da muhabara mai taken jirgin sunna, jirgin Annabi Nuh, jirgin sunna, subhanallah, sunna jirgin Annabi Nuh, wanda Sheikh Malam Muhammad bin Uthman Kano zai gabatarwa. Muna roƙon Allah wannan abin da gabatar ya sa kuma amfana da wannan. Akarmakumullah, bismillah. Kama kalla, sai dai a yi haƙuri da wanga kuma karfa ɗin da za mu
Ya san ina abban
Okay.
Ina yake? Ina za ka sa? Na ce ku tura ma shafinmu na sahaba a Kano.
Na gaya musu.
Yawwa.
Na gaya musu.
To, in haka ko jira.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu girma, matasa musamman da kuma kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa baraka. Wannan yammaci ne na Litinin 24 ko da 5 kwanakin watan ne, akan san bambancin lissafi, ga watan 11. Watan 11 shine watan Zulqa'ada, ɗaya daga cikin watannin hajji. Alhajju ashhurun ma'lumat. Shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kuma cikin baka 11 ne daidai yau ga watan 5 a kalandar Bature 2026. To, maudu'in da kuka ji aka san zai magana a kai, matashiyarmu sunna jirgin Annabi Nuh. Me yasa aka yi wannan gwami? Me yasa aka yi wannan haɗi? Me ya kawo ambaton Annabi Nuhu anan alayhi salatu wassalam? In saboda abin da ya faru. Annabi Nuhu alai Allah ya ƙara mai aminci ya zauna shekara 1000 ba shekara 50 yana abu guda, da'awa. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum tufan wa hum zalimun. Sura mai lamba 29 kenan, Al'ankabut kenan. Mun aiki Annabi Nuh alaihi salam, ya zauna cikinsu yana wa'azi, shekarun wa'azi kawai, ba fa shekarun haihuwar shi ba, zunzurutun shekarun wa'azi a cikin shekara 1000 ba shekara 50 ne kenan, shekara 900 da nawa kenan? Da 50. To in ka haɗa da shekarun haihuwarki, shekarun da yawa kenan. Ya yi wa'azi, thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum, sun soma duk sun ki. To ƙarshe Allah ta'ala ya halakar da su, ya ceci muminai waɗanda ke cikin wannan jirgi na ruwa, domin sun shiga jirgin mun tsira. To daga nan muka hango apto a wannan al'umma kuwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ba abin da zai kai mutum ga tsira a matsayin shi na mumini face ya rungumi sunnar Manzon Allah. Duk wanda zai kawo maka wata magana da sunan musulunci, gaya mai yaya annabi yayi, ba ni karantarwar shi. A ji ra'ayinka, in ra'ayi ne ina da shi ne ba, in hankali ne ina da shi daidai gwargwadon abin da Allah ya bani. Fahimta kake takama da ita, ni ma ina da ita daidaitawa. Ganewa ce, ni ma zan iya ganewa. Yare ne, zan iya furtawa iya abin da na sani. Zalakar harshe ne, ina da ita daidai nawa. Duk mu aje wannan, kawo min wanda Allah ya yi cira ya ce kai na aiko gare su. Duk mai hankali ya san wannan shine zama lafiya. A cikin sura mai lamba 16, aya 44, Allah ya gaya mana wane ne ya isa ya bayyana Ƙur'ani yanda Allah yake so in ba manzon Allah ba. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Kenan ka ga nan a nuna maka babu wanda ya isa yayi bayanin Ƙur'ani filla filla, daki daki, idan ba Muhammad bin Abdullahi ba. Kaji wannan aya, wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana nas, dan kai mutane bayani. Don tambaye ku ya jama'a, annabi yayi bayani? Akwai abin da ya ɓoye? A'udhu billah. Ashe duk wanda ya ce da kai zo ka yi musulunci a iya ganewa ta na annabi ba sai ka bi ba, wannan batacce ne, halakakke ne, tambaɗaɗɗe ne, wargajejje ne, da malmalalle ne. Dole sai ka koma zuwa ga asalin bayanin wanda aka bashi mai addini. Allah ce mu yi sallah, ya za mu yi sallah? Fasalli rabbika wanhar, fasalli li rabbika wanhar, kai sallah dan Ubangijinka kuma ka soke dabba. Ta za mu yi sallah ɗin? Allah ya ce ne, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sura 62 kenan, aya ta 9, al-jum'a. To ya za mu yi sallar? Idza nudi, in an ya ake kira din? Sai ka kuma zuwa ga Annabi Muhammad. A cikin sura ta 2, aya 196, Allah ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika hajji dan Allah. Ya za mu yi? Wa ya kamata ya koya mana? Manzon Allah. A cikin sura 22, aya 27, ya ce wa adhin fin nas bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amir. Tashi ka sanar da yani diya za mu yi wannan. Fankihu ma taba lakum min an-nisa mathna wa thulatha wa ruba'. A cikin sura ta 4, ya za mu yi aure? Allah ce wa atun nisaa saduqatihinna nihlatan fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Sura ta 4, aya ta 4, an-nisa. Ya za mu ba da sadaki? Ashe kenan ba wanda ya sai maka bayani sai manzon Allah. Shi yasa muka ce wato sunna jirgin annabi, wanda ya zo maka da tunanin shi ka ce la, wa kake da shi? Ba ni aya. Kuma ayar yanda magabata suka fahimta ba kai ba. Kawo min hadisi ingantacce. Yanzu ko dokokin ƙasa ne, constitution, dole sai ka nemo waɗanda ake kira constitutional lawyers su fassara ma ga kaza filla filla. To a dokokin mutane an nemo ƙwararru, manzo Allah shine ƙwararren ƙwararru.
Malamin malamai, shugaban shugabanni, gogaggen gogaggu, amma baka koma gare shi wasu son zuciyarka. Daga nan duniya take halaka. Daga nan aka samu masu bid'a. Misali, in aka yi sallah sai ce salati 10 ga annabi. Wannan kaga wannan kwakwalwar su ce. Na ba ku misali ne kawai, kwakwalwar ku ce. To salati ne abba shi da kyau, muka ce waggaya ma ba shi da waggaya ma. Mu dan taba sanko kaɗan ko da ban iya ba, ku gyara ni. Shin annabi ba sallah ya taba ce bayan sallah ayi salati 10 gare shi? To sai wani ya ce ayi, mu muna ganin yana da kyau ne ayi ma annabi salati. Ba mu ce ƙarya ba ne, amma shi da ya karantar da mu sallah ya yi? Eh, bai yi ba. To nasa kake yi? Ko dai ka fi shi ilimi, ko ka fi shi ganewa, ko kuma kai lalatacce ne. Dole sai an ɗauki ɗaya. Wani za ku ɗauka wani ta abu ne a fili ai. Uwa mu zo mu taɓa wani ba ne, a gaskiya ɗaya ce. Salati annabi ne, Allah ne ce ai salati ga annabi ko? Allah ku san ruwa, kun san akwai zafin rana. Ina kofi? Jibil kofi habibi, kofi kofi kofi. Shin barin tambaye ku, cikin kuwa zai bani ayar da Allah ya ce ai ma annabi salati? Dan ni a karatu in kan yi tambaya, ku shirya ma tambayoyina. A ina ne wa zai bani wata aya da Allah ya ce ai ma annabi salati a Qur'ani? In ka sani ka daga. Masha Allah, ma hannaye da yawa, masha Allah, masha Allah. To za ta malam kawo mana ayar. Mun gode. Kun ga ya ba mu hujja. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sura mai lamba 33 kenan, aya mai lamba 56 kenan. To da ya ce ayi salati, kai sai ka ƙirƙiro naka, ka ce ya fi ma ƙur'ani sau 6,000. Ka ga ɓatacce kake kai. Ka koma zuwa ga annabi ya salatin. To da ka ce salati 10 ga bayan sallah, sai muka ce annabi bai yi ba, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, a hadithin Malik ibn al-Huwairith. Kaga misali kenan. Annabi shi ke bayanin musulunci, kuma duk ibada in za ka yi ta sai ka tara sharaɗi guda uku. Farko, wannan ibada an ce ka yi ta, sai ka samu lasisi an ce a yi. Na biyu, yaya ka yi? Ka yadda annabi ya karantar? Na uku, don wa ka yi? In ba haka ba ibada ba za ta karɓu ba. Muna zuwa sallar juma'a duk sati sati, shin Allah ne ya ce aje? Ai na karanto ayar ai. Idza nudiya lis-salati ne fas'au, kenan muna da ainihin hujja daga Qur'ani mai girma, ku je sallar juma'a. Hajji Allah ne ce ayi, ba mun ji ayoyin ba? Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba' wa atun nisa sadaqa. Kenan duk ibada sai idan an ce kai. Hajji an ce mu yi. Ita kanta sallar da muke so biyar, Allah ne ce mu yi. Ina ne aka samu sallah biyar a Qur'ani? أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. سورة لما أبو شابكوي. كتعيد الصلاة لدلوك الشمس، lokacin da rana ta karkata za ta faɗi. Suka ce kaga ana nufin azhar da al'asar kenan.
Ila ghasaqil layl, magariba da lisha, wa qur'an al-fajr, sallah asubahi kenan, sallah guda biyar ko su tabbata. To duk ibada sai ka farko tukun an ce kai. Mutum ne kawai sai cire maka hula, je ya wanki ya wanki, kuma kai baka sa shi ba. Da ya kare sai ce to biya ni ladan aiki. Kana biya ne? Awo, bisa ba ka biya. Eh, walla ba ni biya ne misa saboda ban sa shi. To haka ma addini sai an ce kai. In kai ganganci ɗai kai ba ka samu lada sai zunubi. Sannan na biyu, ko da wannan ibada an ce ka yi, to bisa karantarwar wa ka yi? Sai ka yadda annabi dan ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Game da aikin hajji a hadisin Muslim, hadisin Jabir ya ce ne litakhudhu manasikakum. Muslim kenan. Riwayar khudhu anni ba a Muslim ba ne, amma duk su inganta. Kun fahimta ko? Ashe kenan kuwa komai sai an ce kai. Wa kake bi? Annabi. Wani tsari ka bi? Yanzu misali Usman Dan Fodio University sai suka tsara jarabawa na semester, zangon karatu. Sai ka je aka baka takardar rubuta jarabawa, sai suka ce da kai attempt three questions only, hadda only, ma'ana ka amsa tambaya uku kawai. Kuna jin misalin nan? Da ka duba sai ka ce kai, wallahi duk suna da sauƙi, kuma tambaya guda 10 ne, duk zan amsa su. Sai ka amsa guda 10 gaba ɗaya. Shi ko faɗuwa warwas kuwa. Dalili, saboda baka yi amfani da ka'ida. Ko da amsar kana da kyau sace baka da hankali. Akwai ka'ida. Jaraba kake ta neman kwalin duniya, to yaya kwalin lahira za ka kewaye annabi ka ƙilin shi ka ce kana son ka gane ne? Wala ƙarya kake yi. Ina ba ku misali. Da ramin hanci da ramin baki, wanne ne Allah ya tsara dan a bashi tuwo? Eh, wani sai ce shi daga yau zai dinga sa abinci ta hanci. To ai matsala ce, in ka ga abinci a hanci rashin lafiya ne. In kuma kai za ka ga ba daidai ba, saboda ka saba ma tsarin mahalicci. To haka ibada. Ladanin wannan masallaci in ya tashi kiran sallah ne yake cewa Allahu akbar, Allahu akbar, har yake cewa Ar-Rahman ba sunan Allah ba ne? Ar-Rahim fa? Sai ce Ar-Rahman akbar, Ar-Rahman akbar. Kiran sallah yayi? Misa. To Ar-Rahman ba sunan Allah ba ne? Misa kuka ce bai yi ba. Aha. Ya sauka daga ka'ida. To kai sai ka yi ma addini ganganci ka ce kuma Allah ka yi addinin ka? Baka bi sunna ba, sunna jirgin tsira. Wallahi kana wahalar da kanka. Shin bako in ya zo gidanka ya ce assalamu alaikum, me za ka ce da shi? Sai ka ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, shigo. A'a, Allahumma rabbana wa lakal hamdu. To Allahumma rabbana babu shi a musulunci ne? Amma haka aka ce ka yi? Ga misalai nan da yawa. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. Misalai ne. Laraba sun ce wa bil misal yattadihu al maqal, wa bil misal yattadihu al maqal. Ta hanyar buga misali komai ke fitowa da gida. Sai ka yanda annabi. Sannan na uku, ka yi wannan ibada dan neman yardan Allah. Kar ka yi dan a yaba maka, Ka ringa tona asirin kanka, ai jiya ina qiyamul layl, ai ni kullum sai na yi sauka duk sati. Wa kake gaya? Abin da ya zama dole ka bari tsakaninka da Allah. Haka Ahlus sunna yake. Amma zai na tallata kanshi, la, kar ka yarda riya ta shigo lokacin aiki. ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه. Ayar ƙarshe a cikin sura 18, Al-Kahf. Ku kiyaye wannan. Kuma malam yana gaya mana yana cewa darar mizan wa adatun qad uhkimat wa kadha al-mashaqqa tajlibu at-taysira wa shakku la mutayaqqana wa akhlis an-niyya in qasadta umura. To bayan mun ji wannan, mece ce sunna? Sunna a harshe na nufin hanya, hanya kawai. Ba na son na tsawaita zaman, saboda kun sa abin da ya kawo da Sokoto, in sa ido kan alhazai da za su tashi, kasancewa ta mai kula da wannan shiya da aka ɗora min, North West. Jiya mun tashi alhazai, za mu sake mai ta ƙarfe 9. To kafin na koma masauki da airport, saboda kila ba zan tsawaita magana ba. Abinda aka samu ya samu, ko dan kar a sami karewa wancan program din. Amma sai mu zama kammala mu dire. Sunna a harshe na nufin hanya, amma a shari'a sunna sai suka ce kullu ma uke عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو صفة خلقية أو خلقية، سواء أكان ذلك قبل البعثة وبعد البعثة، لأن صلى الله عليه وسلم معصوم قبل وبعد البعثة. Wannan shine ainihin most comprehensive definition na sunna. Duk abin da aka ɗauko aka gano da ɗan sunna na zance ko aiki ko ya ga aiki nan, sunna kenan. Sunna ita ke bayyana Qur'ani, na gaya muku ɗazu ko? Sunna ita ce in ka so ka ce alƙalin Qur'ani, kamar yadda al-imam daga cikin Imam al-Auza'i ya faɗa, cikin limaman Sham, yana al-Auza'i. Sunna ita ce mai bayanin Qur'ani. Misali, Allah ya faɗa a cikin sura ta 6 aya ta 82, ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Wa tilka hujjatuna. Al-An'am kenan, aya number 82. Allah ya ce waɗanda suka yi imani ba su rikirkita imaninsu da zalunci ba. Sami suka ce, ya Rasulallah, ai ko muna zaluntar kanmu. Sai ce ba wannan ake nufi. Ta kaga sai da annabi ya fayyace musu zaluncin da Allah yake ce, zaluncin da Allah yake nufi. Sai ya kai su aya ta 13 a cikin sura 30 da suratu Luqman. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun azim. Luqman 13. Kenan shirka a nan ita ce zalunci, sabon su gane ba. To aikin sunna kenan ta bayyana Qur'ani. Kuna fahimta ta ko? Kuma sunna takan zo ta dace da Qur'ani. Misali, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ko tambayi malami. To me ya tabbata cikin Bukhari? Eh, me Allah yake cewa? Yake cewa talabul ilmi fariqun ala kulli muslimin. Wannan ne ya inganta, wa muslima bai inganta. Neman ilimi wajibi kenan. Ka ga nan sunna ta dace da lafazin Qur'ani kan neman mai ilimi. Bayan ga wannan, sunna takan wato ta yi ƙari kan Qur'ani, ta yi tashiri. Kamar yadda matan da aka haramta auren su a Qur'ani guda nawa? Ba ku misali.
Matayen da suka haramta namiji ya aure su nawa ne? Ba zai gaya min cikin ku bani lambar, su nawa ne? Ya jama'a, ala ta takallamun? 18 a ƙur'ani ne ce. Ku saboda lokaci. Na? Guda 10 a sun biya. Sha nawa? 15. To abun ya kuma kaci shi kaci. Subhanallah. Mata 15 ƙur'ani ya haramta auren su. A cikin nassin suratul Nisa, tun daga aya 21 da 2 har zuwa wal muhsanat. In kuka duba, wala tankihu ma nakaha aba'ukum min an-nisa da ma kasalan, kada ka aure duk wata mace da babanka ya aure. Wannan matar matar babanka ce, ko sun rabu ko ya mutu, kai da ita haihata haihata. Kenan matar uba haramun ce, kaga mace ta farko kenan. Sai ka je ga ayata. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت. Yani guda bakwai ɗin nan haramun ne ka aure su minan nasab, daga jini ko? Sannan sai ka ƙara sauran. Wa ummahatukum allati arda'anakum. Nawa kenan? Wa akhwatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf, inna Allaha kana ghafuran rahima. Wannan mata 13 ne. Can ga ɗaya, 1 plus 13. Good. Wal muhsanat akan izu nawa? 14 plus 1. Waɗannan mata 15 kwalelanka ba za ka aure. Nema, nema kwalele na. Gaskiya ba dai ta ba? Awo. To shi kenan. To kaga iya adadin su kenan. To sai sunna jirgin Annabi Nuh sai ta ƙara mata uku. Sau da kace 18 ka faɗi gaskiya, to amma da karar Ƙur'ani 15, uku sunna, wal adadu kam? 18. Kamar wa da wa? Mutum ya auri mace kuma ya aure gwaggwanta. Kaga ba sa cikin wancan lissafin na Ƙur'ani. Goggo, mu a Hausa goggo ɓangaren uba ne ko ɓangaren uwa ne? Uba ne. Ɓangaren uwa fa? Inna, barakallahu fikum. To baya halatta ka auri mace ka aure goggonta a lokacin guda. Kaga guda biyu kenan. Kaga guda biyu ga 15, ba 17 ba, da kuma sai ka ƙara mace ɗaya. Duk yarinyar da kai da babanta kuka sha nono tare, ko da ba uwa ɗaya uba ɗaya, to haramun ne ka aure. An haɗa ta da akhwatukum min ar-rida'a. Kun san dalili? Sayyidina Hamza, Allah ya ƙara da, an ce da manzon Allah, ko za ka auri ƴar shi? To ai na sha nono da babanta. Kaga wannan sunna kenan. Domin dole ku san wato alaƙa sunna da Qur'ani. To waɗanda suka fito yanzu da masu shedanci, ko Qur'ani zalla, Qur'ani, a'a, muka ce shedanci zalla ne. Ba zai yiwu ba. Baka isa ba ne ka fahimci Qur'ani sai ka koma zuwa ga annabin da Allah ya baki Qur'ani. Saboda haka wannan mutane ana kiran su Qur'ani, muka ce a ba su musu. Ku dai ba su malam. Wanda ya kirkiro wannan aƙida wani mutum ne ana kiransa Abdullah Chakralawi a India. Kuma turawan mulkin mallaka suka kirkiro saboda rikita mutane su raba su da sunnar annabi.
Yadda Qur'ani yake wahayi, sunna ma wahayi ne. Wa ma anzala alayka min alkitabi was hikma. Duk inda ka ji wato an ce Qur'ani da hikima, hikima ana nufin mai sunna. Da kuma da hankali da zaƙin baki mai zaƙin baki, sunna ita ce mafita. To gaskiya, kamar da na gaya muku, kusan ga karatun ya fara gangarowa, amma kuma ya zama dole sai na tsaya saboda fitar da wani assignment ɗin. Dama can ai ba ku shirya ba, da kun shirya, amma dai ai da hanau ga ramannau ko an dan manna ai buƙata dai Allah sanya albarka kawai. Saboda kiran da nake muku, ya ko matasa musulmi, ku tashi ku dage, ku karantar da sunna, ku yi riko da sunna, ku yi aiki da sunna, ku fahimci sunna, ku yi haƙuri kan bin sunna. Ku zamanto ahli sunna ba ahli sunsuna ba. Aiwa, akwai ƴan sunsunawa kawai. La, ya annabi ci abinci, ya ya sha ruwa, ya ya shiga ɗaki, ya ya fito, ya ya yi aure, ya ya kwance shi da iyalinsa, komai. Kun gane ko? Hatta ya ya sa zobe, sunnar zobe wannan ya zarfi. Wannan shine asalin abu. Amalan sun ce wannan ya halatta idan misali ba zai zauna a ƙaramin yatsanka ba. Shi yasa ne na sa a nan mu maka sunna shine ƙaramin yatsanka. Sunna, sunnatically and quranically, ya zama za ka saka sunna. In ka tashi neman aure ne, sunna ce. Taɗi da za ka yi da wanda za ka aura, yaushe ne ne zuwa yaushe ne ne, menene, a ina ne, yaushe ne ne za ka je taɗi? Kuma duka duka taɗin naku minti nawa? 30 ya isa. 30 ya isa ka yi bayani, kai ne wani ɗan wani jikan wani, ko a so ko a barka. Sannan kuma me za ku tattauna? Ku tattauna alkhairi banda shirme. Sannan kuma a ina ne haramun ne ka tafi da wanda za ka aura? Inna lillahi wa inna ilaihi. To, shikenan za. Na'am? Eh, ƙwarai za mu tashi haka. To, ƴan uwa musulmi, saboda yanayin lokaci da na gaya muku, za a kunna jen ne? To, a kunna saboda sai mu yi bayanin ƙarshe ko? Ku ƙara min ruwan nan da Allah. Ku ƙara ruwa. Zafi. Haka Allah ya kaddara. To waɗannan layi ɗaya daga Al'imamu Shafi'i ina son ku haddace. In ba da haka ba da sai in koyar muku baiti daga Abul Atahiya da kuma baiti daga Antara ibn Shaddad. Babu lokaci, amma zan ɗauko daga abin da Shafi'i ya faɗa, baiti na ƙarshe. Yana cewa, Imam cikin diwanin shi: قد مات قوم وما ماتت فضائلهم، وعاش قوم وهم في الناس أموات. Ku faɗi: قد مات قوم وما ماتت فضائلهم، وعاش قوم وهم في الناس أموات. Shafi'i kenan. Yace akwai wasu mutane sun daɗe da mutuwa, amma alkhairansu wallahi ba su mutu ba. Ka ɗauki misali Ibn Taymiyyah, manyan bayin Allah. Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, gagara gasan makiya Ibn Taymiyyah. An haife shi a 661, Ya rasu 728 a kalandar Musulunci. Yau Ibn Taymiyyah da barin duniya shekara 698, amma kamar yana raye. Idan ka je ka ɗauki Majmu'ul Fatawa, mujallaji 37, har na ga wanda wani aiki a cikin shafinmu na WhatsApp na Du'at Afriqiya, gaba ɗaya yayi maktaba ta Ibn Taymiyyah. Tafin kawai za ka yi duk abin da kake so. To shi ne wasu sun mutu, har yanzu ana cin amfanin albarka. Shekara nawa? Saboda ɗari da rana ban ƙasa, la ilaha illallah. Ko mu taɓa aure ba. Al-imam an-Nawawi, Yahya ibn Sharafuddin an-Nawawi rahmatullahi alaihi, shi kuma yau da barin shi duniya shekara 749. Ya rasu yana ɗan shekara 45, amma babu gidan da babu al'arba'un Nawawiyya, Riyadus Salihin. To kai in ka mutu, me kake so a tuna ka da shi? Musamman kana matashi, sai ɓata lokaci a WhatsApp. Ni ban ce WhatsApp laifi ba ne, amma ya danganta ga yadda ke amfani da shi. Amma akwai matasanmu da da yawa a yau, musamman masifar ƙwallo, bala'in ƙwallo, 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 ƙwallo. A Premier League zai gaya maka ainihin club da ya haddace. Ya san Arsenal, ya san Tottenham, ya san Man United, ya san Man City, ya san kaza. Miskinin min al-masakin. Premier League. Idan ka je La Liga fa, ya san Barcelona, ya san Real Madrid, ya san kaza kaza kaza. Yare ya ɓata lokaci. Saboda haka kar ku ɓata lokacin ku matasa. Ba wai ba muna ƙwallon ba ne, mun san su ne don ku san ko ba ke da wani ba ne. Sati 2 da suka wuce ina birnin Manchester a Ingila, last 2 weeks, har gindin tushen ƙwallon na je. Kuma aka ɗauke sun to ga yadda kuke mun sani ta bakin Shakespeare, believe it if you see. Ji'tu wa ra'ayt. Kuna ɓata lokaci ne. Yanzu akwai yaran da suka san ainihin Seville. Kun san Seville ko? Seville. Seville ne football club. Seville a ina ne? A Spain take ko? Kai ka san menene ma'anar Seville? Asalin garin sunan shi Ishbiliya. Garin al-Imam Abubakar al-Ishbili. Garin al-Mu'tamad ibn Abbad. Amma sun barka da Seville, wannan ka haddace. Akan ƙwallo kana gaba da wani. Matasa, kar ku ɓata lokaci. Abin da nake cewa, ku tashi ku nemi ilimi, ku dage ma Qur'ani, ku haddace shi, ku zama ɗan gari a ciki, ku haddace sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa kafin mu tashi a gurguje, sai na ba ku hadisai kamar guda biyar, kuma dukkaninsu muttafaqun alai, kuma ba zan duba takarda ba, da ka zan ba ku, sai zuba muku 20 nan ko 30 idan na so. Wannan daga Allah ne, ba don komai ba, nuna maka ba a wasa da karatu. Ku tashi a dage. Kuma idan kuna son ilimi, to ku riƙe mafkari. Kun san mafkari? Turanci ne. M, motivation. O, organization. P, participation. C, cooperation. A, attention. R, readiness. I, intention, the mother of invention. Idan kana so, ma'ana yana cewa in kana son ilimi, akwai abin da suke kira prerequisite for efficient learning. Abin da ke sa ilimi nan farko, motivation, abin da zai zaburar da kai, shine M ɗin. M, O, organization. Baka neman ilimi a wargaje, dole ya zamanto a tsare, shine organization. M O. P, participation, musharaka.
العلم نظام يعني اشتراكي، ليس انفرادي عشوائي. Baka neman ilimi kana zana, sai ka shigo ai gogaya da kai, shine participation. Kuna fahimta ta? MOP, Mopkari, C, cooperation. Sai ka samu haɗin kan malam, kai ma ka bashi haɗin kai, yana karantarwa, kai ma kana amfana, shine C. A, attention. Attention da Larabci ne at-tarkiz. Kuma attention iri biyu ne: akwai attention na gangan jiki, akwai attention na ƙwaƙwalwa. Akwai physical and mental attention, akwai tarkibul fikri wal aqli. Domin muna karatu yanzu a nan unguwar Asada a wannan masallaci, kai dai ga kanin da gangan jikinka, amma tunaninka na Arkilla. Ina ji sunan unguwa ce ko? Kana iya fahimta? Ba zai ba, sai ka tara da gangan jiki da tunaninka. A fahimtar kalami? To shine ainihin attention. Sai kuma R, readiness. Ya zama yaro ya kai shekarun da zai iya zuwa makaranta, ba yaro ɗan ƙarami ba. Sai I, intention. Su ne mafkari. Kun riƙe su? Kun riƙe? A kuɗin dai boko ne. M O P P C A. Iri nawa? Attention iri nawa? Physical da mental. Menene attention da Larabci? At-tarkiz. Tarkiz iri nawa? التركيز البدني والتركيز الفكري والعقلي والتصوري. أفهمتم كلامي؟ Sannan sai kuma R, readiness, sai I. To, ga hadisan, ku riƙe mafkari, ku riƙe hadisan. Hadisi na farko: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuna saurare na? Iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna akdhab al-hadith. Muttafaqun alayhi. Hadisin Abu Hurairah. Na san kun sani, ku riƙe. Ba zan kawo muku ɗaya ba in ba cikin Bukhari da Muslim. Muttafaqun alayhi. الحديث الثاني: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة، ولا يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور وإن الفجور يهدي إلى النار، ولا يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. متفق عليه. حديث عبد الله بن مسعود. Kun ji biyu? الحديث الثالث: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. حديث wane ne? عثمان بن عفان. متفق عليه. الحديث الرابع: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا أكل أحدكم طعاما فلا يمسح يده حتى يلعقها أو يلعقها. متفق عليه. حديث عبد الله بن عباس. In ɗayan ku ya ci abinci, to kada ya wanke sai ya suɗa, ko ya bayar a suɗe mai. Wa zai suɗe maka? Wa zai suɗe maka? Matarka. To kai gwauro ne, baka da mata, wani za ka yi ta misali. Ya samari, ku yi aure da Allah. Ya ku yi aure da Allah. Allah ya hore muku, Allah ya yassare muku. Na faɗi hadisi nawa kenan? Sai na sun cika biyar. Hadisi na ƙarshe: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يدخل الجنة قتات. Bukhari wa Muslim متفق عليه. حديث حذيفة بن اليمان. Al-qattat, algungumi, algungumi mai kutubalbal da kitififi, mai gunsuru fesa.
Mai haɗa fitina, mai baki da mazagwaigwai, wannan ba ɗan aljanna ba ne. A wata ruwaya annamam. Hadisai guda nawa kenan? Sun cika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.